Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To, wai Bahaushe ya ce wai idan rawa, no, idan kiɗa ya canza ko kiɗa ta canza ko rawa ma dole ma ita ma ta canza. To, ko ma dai menene, muna tafiya ne da zamani, inda aka juya to mu ma ɗin sai mu juya. A babu shakka an yi iya yi wurin faɗakar da mutane dangane da abin da ya shafi harkan Pi Network da kuma Sidra. Wayanda suke bibiyan update za su riƙa ganin update kala-kala. Mu ko kuma in ce ni na kasa update ɗin kala biyu ne. Akwai na gaskiya, akwai kuma propaganda. Ma'ana ana exaggeration kenan, ana ƙara ma abun gishiri. So whatsoever dai, kusan kashi 68 na update da kake gani na juyin juya hali akan maganan financial institution na duniya gaskiya ne. Waƴansu gurin ko da ba a ambaci Pi ba, to amma dai shi ɗin ne. Masana za su iya fahimtar haka. Masana fa nake nufi, ba gama garin mutane ba. Idan na ce masana, masu bibiya, masu bincike, masu karatu akan harkan su nake magana. Kai da baka karatu a harkan ba da kai nake ba. Ka bar ma masu bincike da karatu akan harkan, yauwa, da su nake yi. Za su iya gane cewa 2026 ɗin nan insha Allahu in aka shiga, abubuwa a duniya za su canza. So now, maimakon mu tsaya mu ta mutane magana Pi, Sidra, Pi, Sidra, mu a Salinga ina ganin mun riga bari mu ijiye wancan ɓangaren. Sai mu mai da hankali kuma gurin ilmantar da mutane dangane da shi wannan yanayi da za a shiga na sabon yanayi na duniya akan harkar financial institution. Shi yasa yanzu muka mai da hankalinmu muka buɗe makaranta. Akwai a nan Kaduna inda za mu riƙa yin physical class inda za a koya maka harka dai na Web3, musamman ma abin da ya shafi harka na kuɗi ɗin nan na crypto currencies. So mun buɗe class wanda akwai na safe, akwai na rana, akwai kuma na yamma, maybe bayan la'asar kenan, saboda waƴansu suna gurin aiki ba za su da lokaci. Amma kuma still tunda abu ya zo da zamani ne, ba yanzu karatu ba sai ka je aji ba. So sai muka ba da dama waƴanda su za su iya zuwa aji a koyar da su, fine, suna nan. Waƴanda kuma su ma ba za su iya zuwa aji ba, su ma sai muka ware musu online. Kana da wayarka, kana da kwamfuta ɗinka, za ka zauna kaman kai ma kana gurin ne. Duk abin da za a yi, za a yi wannan karatu da kai. So insha Allahu rabbi, ga waƴanda suke da sha'awan za su yi rajista, wannan bidiyo ɗin da za ku kalla yanzu shi zai yi guiding ɗinku yanda za ku yi rajista na wannan karatu ɗin. So muna fata Allah ya taimake mu. Ƙarshe nake so in jawo hankalinka kai mai kallo na, idan kana ganin cewa ilimi na da tsada, to ka yi trying ɓangaren jahilci, ƙila za ka samu abin da kake so a ta wannan ɓangare. Amma mu an karantar da mu ilimi ba shi da tsada ko nawa ka kashe a kai. Kuma kai da kake kallo na, idan baka da lokaci, kana da ‘ya'ya wanda za ka iya biya musu kuɗin rajista, to ka biya musu su yi karatun kaman kai ne ka yi, domin zai amfane mu. Ƙiri-ƙiri kana gani nan da ‘yan watanni, well, Allah dai ya nuna mana, amma dai tsakani da Allah ƙiri-ƙiri kana ganin nan da ‘yan watanni abubuwan nan za su canza. Wallahi. So gara a ce ɗanka ne ka tura shi makarantan ya koyo ya yi maka da a ce ka ɗauki wayarka, domin yanzu gaba ɗaya komai zai koma kan waya ne. Harkan kuɗinka ne, harkan tattalin kuɗinka ne, harkan wane ne, duk komai zai koma kan waya ne. So shi yasa muka ce bari mu yi ƙoƙari kuma mu ilmantar da mutanenmu. Domin a harsashe irin namu, inda a ce yadda Pi Network da su Sidra ɗin nan suka samu ilmantarwa ga jama'a, da a ce haka Bitcoin ya yi, to da duk wani almajiran da muke gani yanzu haka suna yawo a titi a arewacin Najeriya, wallahi da ba su, saboda wanda suka yi harkar Bitcoin suna da yawa, sun isa su tallafi arewacin Najeriya, su bunƙasa mana arzikin arewacin Najeriya. To amma mafi yawanci ba a samu faɗakarwa ba ne, shi yasa yawanci za ka ga suna nan suna ta da na sani. Yau Bitcoin ƙwara ɗaya guda nawa ne? Miliyan 100 da wani abu, wanda yake a farkon fitowan shi, ina jin masana kun sani, bai wuce ₦20 ba, ya zo 30, ya zo 50, amma yau, jiya jiyan nan fa ya fara, amma yau nawa? Kana da ƙwara ɗaya miliyan 100 da waƴansu ma sun ce 50 da wani abu. So wannan shine ba ma so mu sake yin da na sanin abin da ya faru da muke ta ƙoƙari. Saboda haka ga wannan bidiyo ɗin mutum ya kalla, akwai namban waya da komai da komai a ciki, wanda in kana so ka yi rajista da wannan makaranta namu sai ka shiga a dama da kai. Da fata Allah shi taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A taimaka a yi mana sharing ɗin wayannan groups groups da Allah.
Ko ina da ko ina, domin mu samu al'umma su shigo wannan makaranta a yi da su. Assalamu alaikum.
Kenan na registration. Kamar yadda kuke gani nan, rules and regulation kenan, wato ƙa'ida. Ga tsarin biyan kuɗi: in kai member ne zaka bada 10,000 online class, physical class kuma zaka bada 20,000. In kai ba member bane zaka bada 15,000 online class, physical class kuma 25,000. Kuma duk wanda ka kawo za a baka 5,000. Duk wanda ka kawo domin ya ilmantu za a baka 5,000. Ga kuma asusun yadda ake biyan kuɗi nan, ga bayanai. To yanzu bayan ka gama fahimtar komai da komai, ƙa'idoji, sai ka zo ka danna nan next. Bayan ka danna next, nan za a tambaye ka sunanka, wanda gashi nan ni na riga na saka, ga sunana nan. Za a zo a tambaye ka lambar wayarka wanda kake WhatsApp da shi, gashi nan na saka kamar yadda kuke gani. Nan kuma email address ne ake tambayar ka, gashi nan na saka nawa kamar yadda kuke gani. Sai state kuma gashi nan na saka kamar yadda kuke gani. Bayan na gama nan, zan ƙara danna next. Yawwa, gashi nan kuma referral class, wani aji kake so, physical ne, online ne, sai ka danna. Ni in online ne ka danna nan, in physical ne kuma ka danna nan. Ni physical nake so. Sai are you a community member? Shin kai ɗalibi ne, shin kai ɗan community ne? Sai in eh ne ka danna eh, in a'a ne ka danna a'a, amma ni eh ne, na danna eh. Yawwa, sai membership ID, sai ka danna. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na danna membership ID card ɗina. Sai na gaba, mu je next. Wani aji nake so, referral class time, lokacin da nake son ɗaukar darasi, inda safe ne danna nan, inda rana ne danna nan, inda da yamma ne danna nan. To ni dai na fi so da rana, shi yasa na danna nan. Bayan ka gama da nan, sai ka danna next. Next ɗin nan shine ake cewa referral name, wa ya turo ka? In Audu ne sai ka saka Audu, Audu, Audi, Audi, Audu. Idan Adamu ne ka saka Adamu. Idan Nura ne sai ka saka Nura. Ka fahimta? To ni dai Salinga TV ne ta gayyato ni, misali na saka Salinga TV. Sai referral phone number, sai ka saka referral phone number ɗinka. Already na riga na yi pasting, gashi nan na saka. Sai upload payment proof receipt, ledan shaidan biyan kuɗi kenan za ka saka. To za ka iya danna add file, misali bari ya fito. Yawwa, browse. Misali zan lalubi receipt. Ina receipt yake? To da dai kwatance nake yi, misali bari na saka wannan a madadin receipt. Kwatance nake yi yasa na saka wannan a madadin receipt, amma dan Allah receipt ɗin za ku saka. To gashi nan, bayan na gama da nan sai in yi nan. Kun ga next section 6 shine please select the date you are completing this registration, wato ka saka date ɗin da kake completing ɗin wannan registration ɗin. Ni gashi nan na yi setting yau 7 ga watan Disamba 2025, wanda gashi nan. Sai kuma time, gashi nan AM, ƙarfe 8 ne da minti 50, no, da minti 53 in ce. Na gama na safe kenan. Nan kuma submit, an gama. To kun ga Salinga Investment Education Class Registration Form. Thank you for registering your details. We will review and you will be added to your class group shortly. To nan gashi nan an kammala komai, insha Allahu rabbi. Thank you so much.